Wasu rahotanni da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Kano na nuni da cewar jami'an tsaro a yammacin ranar Juma'a sun yi awon gaba da Abdul-Jabbar Nasiru Kabara da ke unguwar Filin Mushe a yankin ƙaramar hukumar Gwale. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne aka gudanar da wata muƙabala tsakanin Abdul-Jabbar da malaman Kano, inda aka zargi Abdul-Jabbar ɗin da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zargin da shi Abdul-Jabbar ɗin ya kasa karewa. Bayan kammala waccan muƙabalar, Abdul-Jabbar ya fito ya ba da sanarwa inda ya ce ya janye dukkan kalaman da ake zargin ya yi, yana mai baiwa al'umma haƙuri. Daga bisani kuma ya janye wannan tuban da ya yi. Tuni dai aka yi ta kiraye-kirayen gwamnatin Kano da ta ɗauki mataki a kansa ko kuma ya fuskanci fushin gama garin mutane. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewar an cafke Abdul-Jabbar a yammacin wannan ranar. A nan muke so da ku ci gaba da bibiyar mu domin samun labarai sahihai. Idan wannan shine karonku na farko, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora labarai zai zo izuwa gare ku. Mun gode.